Wannan shi ne dalilin da ya sa maza ba sa iya daɗewa a duniya, inda wata mata ta fito ta bayyana dalilan da ya sa mata suka fi maza daɗewa a duniya, inda babu shakka kafin ka ce a ce ma mata sun mutu, za ka ji an ce maza sun mutu sun fi adadi kaza. To mai sauraro, sai ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji irin wannan abu da wannan baiwar Allah ta furta akan mazaje waɗanda suka fi daɗewa a duniya.
Suna yawan riga matan su mutuwa ko kuma suna riga mata mutuwa shine abu na farko. Abubuwa ne da yawa wanda yake jawo haka, wanda su maza suna ɗaukan damuwoyi da yawa, shi sa ba sa iya mutuwa, ba sa iya living long, suna mutuwa suna barin mata, saboda suna ɗaukan damuwa, suna ɗaukan pressure, suna ɗaukan nauyi, responsibilities da yawa, kuma suna like most likely su samu heart attack da wuri. Abu na farko shine auren 'ya'yan talakawa. Sorry to say, mu 'ya'yan talakawa ba mu da kirki. Auren 'ya'yan talakawa, sai ka ga mace 'yan talaka amma ta fi kowa zaɓe, ta fi kowa cewa ita ba ta son ɗan talaka sai ready made ɗan mai kuɗi. Ta fi son mai kuɗi, ta fi son wanda ya riga da ya samu, he's very successful. Ita ba ta iya auren ɗan talaka, wanda ta manta cewa uban ta yana can har tsufan shi bai yi arzikin nan ba, har ya gama haihuwansu bai gama arzikin nan, kuma haka mahaifiyarta ta yi haƙuri da shi. Ita ma da kanta talaka, ita ma ƴar talaka, ita ma da kanta talaka ce, saboda wata wallahi bata iya canza ₦5 ya zama ₦10 ba, amma ta fi kowa cewa ita fa sai ɗan mai kuɗi take so. A yayin da kuma ɗan talaka ya zo yana soyayya da ƴar talaka wanda ba ta son shi, a wahale yake, saboda ita ko da yaushe bai mata ba, ko da yaushe ba abin da zai burge ta in dai ba wai ya wadata ta da abubuwan take buƙata ba. So na yana sa maza cikin damuwa, yana sa maza suna shiga cikin tashin hankali, saboda a yayin da baka yi dacen mata ba, to kana cikin tashin hankali, kana cikin azaba. Sai ma abu na gaba shine shishige wa matan da ba su son ku. Maza, kuna da matsala guda ɗaya: ku ta shishige wa matan da kun san cewa gaskiya cewa ku ba su son ku, amma ku ta shishige musu, ta wulaƙanta ku, su ta tsorata ku, su ta broke shaming ɗinku. Broke shaming shine idan ba ka da shi ka je neman talaka, ta broke shaming ɗinka, tana wani ɗinka, familin ka, ɗaukar responsibilities ɗin familin ka, ɗaukar responsibilities matanka, yaranka. Akwai matan da wallahi ba su iya kawo, sai ka aure su, amma su kullum sai da kai ta sacrifice musu. Sacrifice, yawan sacrifice yana kashe maza, saboda za ka yi ta sacrifice ma mace, kai ta sacrifice mata, ita ba ta sacrifice. Sai sa mata ba sa riƙe da muhimmanci. Duk namijin da ya cika ma mace sacrificing, sai ka ga mace, namiji ya sa ta makaranta, ta yi makaranta, ta samu digiri, HND, PhD, masters wani, amma wallahi ba zai taɓa amfana da wannan abun ba. A ƙarshe ma sai ta nuna mishi ma shi ba type ɗin shi ba, type ɗinta bane ba. Wata haka zai taimake ta wurin business ɗinta, business ɗin ya gama haɓaka, amma daga ƙarshe shi ne zai zama ɗan iska a gurinta, shi ne za ta zo tana cin uwar shi. Wata zai nuna mata hanyar sanin rayuwa, ta sanin mutane, ta san ya haɗa ta da mutane, ta zama so exposed. A lokacin za ta nuna shi ba bai ma ba shi da ma amfani a gurinta. So maza, wannan abubuwa yana daga cikin abubuwan da ya kamata ku gane cewa ku so kanku. Duk wanda zai so ku, bayan kanku ne. Wannan sacrifice da kuke, idan kuka ga mace ta riƙe ku bil haƙƙi da gaskiya, to ita ma tana sacrifice a cikin wannan relationship din. Idan kuma mace ba ta sacrifice a cikin wannan relationship din, in kai za ka yi ta yi, wallahi ba za ta yi da muhimmanci ba. Amma in ita ma tana yi, za ka ga cewa equation balance, tana jin tsoron cewa ai ita ma ta taimake ka wurin kaza, tana baƙin cikin wata ta wata ci gajiyar abin nan. So haka kuma maza, ban ce kar ku sacrifice mata ba, amma akwai matan da ba su cancanta a yi sacrifice musu ba, akwai kuma matan da suka cancanta a yi sacrifice musu. Dan kama wata mace ba aibu bane ba, amma wasu wallahi ba su sani ba. So maza masu yawan bin mata, kai kenan dan kuɗin da ka samu ka kashe shi a gurin wance, ka bi wancan, ka bi wancan. Yawan bin mata shi ma yana sa maza they don't live long. Sai kuma aure aure, ka je daga garin aure aure na yau ka aure wancan, gobe ka aure wancan, baka san wanda zaka aura ba. Ku ta ja ma kanku ciwon kai da tashin hankali. Mata da kuke gani, wallahi da wutan mu da zafi da daɗin mu muke tafe, wata zafin ya fi daɗin yawa. So maza, in all means, by all means, ka san yadda za ka yi ka sa ma kanka jin daɗi a rayuwarka. By tafiye-tafiye ne, ka ci kuɗinka, ka ci kuɗinka kafin wata yar iska ta ci maka kuɗinka, ta ci uwanka. In all means, ka yi tafiye-tafiye, ka ci.
Ka kashe wa mutum kuɗi a banza.
Sauraro, ka ji abubuwan da wannan mata ta yi, inda a yanzu haka tana nan tana ta bibiyar abubuwan da suka shafi fannin maza da mata wanda suke take kawowa domin amfanin al'umma. Da babu shakka a yanzu haka dai ka ji yadda ta kaya tsakanin yadda mata suke riga maza daɗewa a wannan duniya. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka, idan yau shine shigowarka a wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ku manta da liking da kuma comment a ƙasan bidiyon mu domin jin ra'ayoyinku game da abubuwan da muke kawo muku a wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai.